A ci gaba da ɗaukar matakan daƙile tashe-tashen hankula da ayyukan 'yan ta'adda da ke haifarwa a jihar, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa cibiyar kiran gaggawa ga jama'a da za su kira a duk lokacin da suke cikin wani hali na neman agajin gaggawa, musamman kan matsalar tsaro. Kiran wannan cibiyar kiran gaggawa ta 112 kyauta ne, kuma kowanne ɗan jiha da ma 'yan ƙasa zai iya kira daga ko'ina idan an kai hari da kuma garkuwa da mutane da satar shanu da motsin 'yan fashi da masu laifi domin kawo ɗaukin gaggawa daga jami'an tsaro. To, ga wakiliyarmu Jamila Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Nan take ake tantance kiran da aka yi wa cibiyar, tare da miƙa shi ga jami'an tsaro da suka dace domin gudanar da ayyukan ceto a faɗin ƙananan hukumomi 14 na jihar. Don haka an shawarci jama'a da su yi amfani da damar wajen kiran cibiyar kiran gaggawa domin sanar da gwamnati halin da ake ciki na gaggawa ko ƙalubale da ke gabansu domin baiwa gwamnati damar gaggauta ɗaukar matakan ceto. Matakin da gwamnati ta ɗauka na kafa cibiyar kiran gaggawa ita ce ta sauƙaƙa wa 'yan jiha wajen tuntuɓar hukumomi ko jami'an tsaro yayin da suke fuskantar barazana ta fuskar tsaro. Mutane dai na fargabar fallasa 'yan bindiga da infoma saboda tsoron kar su kashe su. To amma a halin yanzu sauƙi ya zo ta hanyar amfani da wannan sabuwar cibiyar kiran gaggawa. Yanzu mutane za su iya yin waya don faɗar abin da ya faru da su ba tare da tsoron fallasa ga 'yan bindiga ba.
Mun samar da cibiya ta musamman haɗin gwiwa da ma'aikatar sadarwa ta ƙasa domin ansa kiran karta kwana akan kowace matsalar tsaro. Mun tanadi runduna ta musamman wadda ta ƙunshi wakilan dukkan hukumomin tsaro na ƙasar nan domin ansa kiran wayar al'umma daga kowace ƙaramar hukumar mulki 14 da muke da su a wannan jiha. Ina shaida ma al'umma cewa duk wanda ya ga wani abu wanda bai yarda da shi ba, to ya kira lambar karta kwana ta 112. Wato kawai a lambar ka ta salula za ka latsa 112 domin sanar da hukumomi abin da ke faruwa da kuma lungun da abin da ke faruwa. Kiran wannan lamba kyauta ne, don haka ko babu kuɗi a cikin wayarka za ka iya kiran a wannan wayar.
Jihar Zamfara ce jiha ta farko a Najeriya da ta kafa irin wannan cibiyar kiran gaggawa ta tsaro. Jamila Ibrahim Dusar, labaran SVTV.